Dukkaninsu, da jam'iyyar PDP da jam'iyyar APC, mu dai ba mu ga wani abu na abin a zo a gani da muka cimma ba bayan fitintunu na rayuwa da wasu abubuwa da muka gani na rayuwa. Na zo ne in sanar da al'umma cewa a madadin ni kaina da magoya bayana da kuma ita wannan ƙungiya da nake jagoranta ta Matawalle Dawo Dawo, na fice daga jam'iyyar APC na koma jam'iyyar SDP a ƙarƙashin jagorancin ɗan takararmu na shugaban ƙasa, wato Mejo Hamza Al-Mustapha, wanda muke fatar ya zama shugaban ƙasa 2027 insha Allah. To, assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Comrade Hamza Bala Kantin Sauki, wanda aka fi sani da suna Hamza KS a kafafen sada zumunta na yanar gizo, kuma a tsohon shugaban ƙungiyar Matawalle Dawo Dawo 2019 har zuwa 2023.
A wannan shine karon farko da ka ziyarci wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV. Za mu so musan makasudin ka na zuwa wannan gidan TV namu.
To, alhamdulillahi, na shigo wannan gida mai albarka ne domin in sanar da al'umma cewa kamar yadda aka sani cewa gwagwarmaya ita muka sani kuma ita muka saba yi, kuma duk inda aka ce wannan gwagwarmaya ce ta gaskiya, to muna gurin. Domin duk wanda ya san mu, ya san tarihin mu, ya san cewa mu 'yan gwagwarmaya ne na gaskiya da gaskiya. So abin da ya kawo ni wannan gida shine na zo ne in sanar da al'umma cewa a madadin ni kaina da magoya bayana da kuma ita wannan ƙungiya da nake jagoranta ta Matawalle Dawo Dawo, na fice daga jam'iyyar APC na koma jam'iyyar SDP a ƙarƙashin jagorancin ɗan takararmu na shugaban ƙasa, wato Mejo Hamza Al-Mustapha, wanda muke fatar ya zama shugaban ƙasa 2027 insha Allah.
A kusan za mu ci a kafin ka kai ga ayyana wankanka, mu hango ka kana gwagwarmaya a wata ƙungiyar matasa ta Najeriya. Shi hakan na nufin ka bar ƙungiyar matasan Najeriya yanzu ka dawo SDP, ko kuma ya yake?
To, alhamdulillah, wannan gaskiya ne. Duk wanda ya san cewa ya san ni kusan a social media ya san ni akan tafiyar matasa, wanda kusan ni ne acting state treasurer na ita wannan tafiya under Zamfara State. So alhamdulillah, ita tafiyar matasa wato movement ne, ba jam'iyya ba ce. Kuma shi wannan movement ɗin har kullun abin da yake nema shine abin da amfanin kafa shi ma shine ya za a yi wannan movement ɗin ya samu nagartattun shugabannin 'yan takarkaru wanda za su tsaya ma al'umma bisa kan gaskiya tsakanin da Allah, kuma su jajirce don ganin cewa an dawo da ƙasarmu bisa kan turba ta daidai wadda ta yi daidai da al'umma. So wannan tafiyar matasa ƙungiya ce for now, amma akwai yiwuwar nan gaba watakila ta zama jam'iyya. Amma dai for now tafiyar matasa ƙungiya ce. Kuma a tunanina, kuma a iya abin da na sani ga tafiyar matasa shine ita tafiyar matasa ire-iren su mai gidana Mejo Hamza Al-Mustapha, ire-iren su take nema. So saboda haka idan har misali a ce tafiyar matasa tana neman ire-iren su kuma an ganni tare da shi, so ina ga wannan ba wani abu bane. Tafiyar matasa ƙungiya ce, ba jam'iyya ba.
Yanzu idan an ka ce ita jam'iyyar matasa ta rungumi jam'iyyar APC ko kuma jam'iyyar PDP ko wata jam'iyya daban ba SDP ba, hakan na nufin kai shi kenan ka bar ƙungiyar tafiyar matasa ka kuma SDP, ko kuma abin zai kasance?
To, alhamdulillah, a kusan wannan ya sa dole sai na yi wani magana. Dalilin shiga ta jam'iyyar SDP shine duba da irin nagartattun shugabannin da suke cikinta. Jam'iyyar SDP jam'iyya ce wadda muka hango mutanen kirki masu kishin al'umma, masu kishin arewa, masu kishin Najeriya. Wannan ne dalilin da yasa na yanke shawara akan cewa zan shiga wannan jam'iyya ta SDP. So ina ganin kaman ba laifi ba ne ko kuma ba wani abu ba ne don na shigo cikin ita wannan tafiya, kuma ganin cewa misali a ce ita tafiyar matasa ta shiga cikin jam'iyyar PDP ko APC. Gaskiya ina ga duk lokacin da aka ce yau tafiyar matasa ta rungumi jam'iyyar PDP ko APC, Ba mu ce wata jam'iyya can gaba, domin ita dama tafiyar matasa tana da tsari ne guda biyu. Tsari na farko shine akwai yiwuwar ta zama jam'iyya. Idan bata zama jam'iyya ba, to menene makomar al'ummar da muka tara? Makomar al'ummar da muka tara, tsari na biyu shine duban jam'iyya nagartatta wacce take da sauƙin zunubi, wacce al'umma za su bi domin ceto ƙasa da kuma al'umma. So kaga ba na taɓa tunanin a ce tafiyar matasa ta shiga jam'iyyar PDP ko ta shiga jam'iyyar APC, sai dai wata jam'iyyar wadda watakila ba SDP ba, mai sauƙin zunubi, wadda al'umma za su kalli al'ummar da a ciki kuma su yi amfani da 'yan takarkaru kuma su mara musu baya a cikin wannan jam'iyya.
A jam'iyyar SDP ta shiga zaɓe a shekara 2023 kamar yadda sauran jam'iyyu sun ka shiga, sai dai ba a ji amonta ba kamar yadda ya dace. Kuma a ɗan takarar da ya mata takara shine shi Mejo Hamza Al-Mustapha, wanda yanzu haka shine kace kuma ka koma dan shi. To ba ganin cewa ba wani abun a zo a gani a cikin jam'iyyar?
To alhamdulillah, a wannan magana na ji daɗinta. A jam'iyyar SDP da shi mai gidana na yanzu Mejo Hamza Al-Mustapha ya shiga, ko in ce ya yi takara a farko, wato idan ka dubi ita kanta Najeriya a shekarun baya da suka wuto, to mutane mu kanmu al'umma ba mu yi wayewar cewa mu san wane ne, musamman mu al'ummar Najeriya, mu san wane ne yake son mu tsakani da Allah. Amma idan ka dubi yanzu halin da ƙasa take ciki, duk wani ɗan Najeriya da yake cikin Najeriya kuma yake zaune a cikin Najeriya, musamman munan yankin mu na jihar Zamfara, ya tabbatar da cewa lalle lalle mun kai munzalin da da kanmu za mu nemi ɗan takarar da ya cancanta, musamman irin shi Mejo Hamza Al-Mustapha, wanda da ni da al'umma masu kallona sun tabbatar da cewa lalle mutum ne nagartacce kuma tsabtataccen ɗan takara wanda ba shi da wata dauɗa ta zunubin cuta ko wani abu wanda za a ce gashi tarihi ne na banza. So wannan ina ganin insha Allahu zai sa mu yi nasara, kuma rashin wannan tunanin da ba mu yi wancan lokacin kusan shine haifar mu da wannan. Amma dai yanzu insha Allahu muna da tabbacin 100% insha Allahu dan takarar mu 2027 Mejo Hamza Al-Mustapha insha Allahu zai nasara a wannan zaɓe na tafi insha Allahu.
A ganin cewa a yanzu mutanen da ke barin jam'iyyunsu suna zuwa jam'iyyar SDP yawanci su ne waɗanda da suke a PDP sun ka dawo APC, ga APC ko suka koma SDP. Ba ka ganin cewa za a yi irin a yan gidan jiya ne kamar yadda an kai a shekara ta 2015, lokacin da an kai kururuwa an ka ɗauko jam'iyyar a APC, wanda dukkanin mutanen ANPP ne da PDP sun ka haɗu sun ka kafa a APC, wanda ya ƙarshe kuma duk da wanda an ka ba jagorancin a lokacin babban take ne ma shine mai gaskiya, amma kuma da ƙarshe an ka zo ana kuka da irin tsari da jagoranci ne? Ba ka ganin cewa yanzu idan haka ta ya kasance za a yi wannan da za a ce kila ba a yi mugun sarki ba sai dai miyagun harawa?
To alhamdulillah, a tabbas duk wanda ya kalli inda aka fito, wanda kusan wannan abu shine ya harzuka mai samu kabar ire-iren waɗannan jam'iyyun. Amma idan ka dubi ita jam'iyyar SDP, za ka ga cewa abu na farko da ya kamata ka fara dubo shine suwaye shugabanninta, suwaye suke jagorancin, ya yanayin mu'amalarsu. So idan ka dubi jam'iyyar SDP, za ka ga cewa jam'iyya ce wadda take da nagartattun mutane waɗanda muke sa ran insha Allahu da izinin Ubangiji wannan jam'iyya za ta yi nasara kuma za ta ceto Najeriya daga cikin wannan mawuyacin hali da muke ciki. Domin idan ka dubi, musamman idan ka ce shi Mejo Hamza Al-Mustapha da kuma shi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, za ka ga cewa akwai bambanci na mu'amala da sauransu. Dalilin da yasa na ce haka shine, na farko dai Mejo Hamza Al-Mustapha yana da ƙarancin shekaru fiye da shi wannan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. So kaga duk inda aka ce yau wannan matashi ne kuma akwai zimma da kishi wanda muke gani tattare da shi, wanda muke ganin cewa insha Allahu zai kai mu tudun mun tsira wannan ƙasa tamu domin mu samu ƙasar mu ta dawo kan turba ta gaskiya. So wannan insha Allahu muna sa ran Allah yadda wancan ba zai yi irin wannan ba insha Allah.
Daga ƙarshe, menene kiran ka ga al'ummar Najeriya da ma al'ummar jihar Zamfara na rungumar wannan sabuwar jam'iyya ta ku?
To
ko in ce a wannan jam'iyya da ta ku.
To alhamdulillah.
A kirana ga al'ummar Najeriya shine mun gani, mun jaraba jam'iyyar PDP, mun kuma jaraba jam'iyyar APC, kuma mun ga dukkaninsu irin abubuwan da suka faru. Dukkaninsu, da jam'iyyar PDP da jam'iyyar APC, mu dai ba mu ga wani abu na abin a zo a gani da muka cimma ba bayan fitintunu na rayuwa da wasu abubuwa da muka gani na rayuwa. Wanda yanzu alhamdulillah ita wannan jam'iyya ta SDP jam'iyya ce wata ta matasa, ta masu kishin ƙasa, masu kishin al'umma, masu son su ga cewa Najeriya ta dawo bisa kan turbar daidai. Saboda haka ina kira ga al'ummar Najeriya da mu mara wannan bawan Allah baya, wato Dr. Mejo Hamza Al-Mustapha, domin ya kai ga wannan kujera ta shugaban ƙasar Najeriya don samar da nagartaccen shugabanci ingantacce yadda ya kamata. Musamman ma munan al'ummar jihar Zamfara, babu wata jiha da ya kamata a ce ta mara ma ire-iren su Mejo Hamza Al-Mustapha baya kamar munan jihar Zamfara, duba da irin halin da muke ciki, wanda muke sa rai insha Allah ire-iren su Hamza suna da zimma da ƙwarewa wacce za su kawo ƙarshen waɗannan matsaloli da muke fama da su insha Allah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.